Jami'an tsaron ƙasar Jamhuriyar Nijar sun yi nasarar hallaka 'yan ta'adda kimanin 193 a wani ɓata-kashi da suka yi da 'yan ta'adda a garin Torodi cikin jihar Tillaberi. Akwai cikakken bayani wanda za ku ji yadda al'amarin ya wakana tsakanin maharan da jami'an tsaro na FDS na ƙasar Jamhuriyar Nijar masu tsaro a cikin ƙasar da ma faɗin jihar Tillaberi gabaki ɗaya. Assalamu alaikum masu bibiyar mu a tashar mota Zandar Jabiban Yau mun zo muku ɗauke da wani rahoto na musamman wanda ya wakana a yau a ƙasar Jamhuriyar Nijar kimanin ƙarfe 6:30 na safe, wato a ranar yau Lahadi kenan. Kamar yadda gidan wato shafi na Militaire Info ya bayyana ma duniya, jami'an tsaron ƙasar Jamhuriyar Nijar sun samu wani bayanan sirri akan wani taro wanda 'yan ta'adda suke yi a yau da safe, wato da sanyin safiya, inda jami'an tsaro suka yi amfani da jirage inda suka je suka tabbatar da cewa ba shakka wannan abu da ake yi gaskiya ne. Jami'an tsaron sun tada jirage wato masu suna drone, inda suka yi amfani da hanyoyi daban-daban, daga bisani suka mamaye 'yan ta'addan a ƙasa. Haka zalika jirgi ta sama kuma yana bibiyar su, kamar yadda gidan radio wato gidan jarida na Info Militaire ya bayyana. Ya ce 'yan ta'addan sun shiga cikin koma ta jami'an tsaro, wato lokacin da jami'an tsaro suka yi musu kuri, suka yi musu zobe. Haka zalika aka ringa yi musu ruwan wuta wato ta sama, inda ake wato da Faransanci ake cewa bombarde. Ba shakka jami'an tsaro sun yi gagarumar nasara, inda a cikin wannan yunkuri da suka yi kimanin 'yan ta'adda 193 ne aka ga bayan su, wato aka shafe su. Baya da haka kuma akwai kayayyaki wato ababen hawa, babura, wanda ba a ma bayyana adadin su ba, duba da yadda su kansu jami'an tsaron a halin yanzu ba su da cikakken bayani akan adadin baburan da aka babbake a wannan wuri, duba da yadda aka yi musu ruwan wuta. Haka zalika akwai motoci vehicle guda bakwai zuwa takwas kamar yadda rahoton ya bayyana. Haka zalika akwai 'yan ta'adda wanda aka kama da rai a wannan batakashi da aka yi a garin Torodi da yake cikin jihar Tillaberi a ranar yau, wato yau Lahadi kenan. Wannan yana zuwa daidai da lokacin da jami'an tsaron suka sauya akala wajen yakar 'yan ta'adda, inda suke amfani da sababbin husahohi da dabarbaru wanda ba za mu bayyana muku su a nan kafofin yada labarai ba. Sai dai wannan hanyoyi hanyoyi ne wanda ba kasafai ake bayyana su ba, kuma jami'an tsaro sun bullo da wannan hanyoyin ne kwanan nan, inda kuma ba shakka hanyoyin suna amfani ƙwarai da gaske, inda cikin ikon Allah ko da ɗan ta'adda wato ko da jami'i ɗaya bai samu wani rauni ba a wannan abu da aka yi. Baya da haka kuma dama ma abin a cikin daji ne aka yi, babu ta hanyar da zai iya shafar farar hula a wannan al'amari da ya wakana. Baya da haka kuma jami'an tsaron sun yi nasarar hallaka wasu kayan masarufi da dama wanda 'yan ta'addan suke dogaro da su domin ci na yau da gobe. Kamar yadda aka gano dai, 'yan ta'addan suna shirya wani ƙazamin hari ne, inda suka taru wato suna gudanar da wani taro ne wa junansu, inda suke shirya wasu abubuwa. Bayanan ya ce ya gano cewa suna shirya wannan taro ne domin su kai wani hari, duba da yadda suka kai wani hari a 'yan kwanakin baya. Cikin ikon Allah aka yi nasarar daƙile shi, wanda dai a cikin al'amarin jami'an tsaron mu sun ɗan shi ba daɗi a wannan al'amarin. Duk da haka dai an kashe 'yan ta'adda masu tarin yawa fiye da yadda jami'an tsaron mu suka sha wahala. Wannan dalilin ya sanya suke ƙoƙarin ɗaukar fansa, amma cikin ikon Allah ba ta yi musu da daɗi ba. Lokacin da muna nan muna kwance, wasu daga cikin mu suna kwance sun tashi daga barci, wasu daga cikin mu suna kwance suna barci, wasu daga ciki kuma sun tashi daga kwana. Su kuma jami'an tsaro dama ma ba kwana suke ba, sun yi amfani da wannan dama, kuma cikin ikon Allah resulta wato bulletin ta fito, kuma an yi yaba, wato duk da cewa bulletin ba ta fito ba, amma labarai wato na kai tsaye wanda jami'ai suke sake ta hanyoyin kafofin yada wato sada zumunci sabanin radio television sun bayyana irin yadda al'amarin ya wakana. Wallahi wannan babban nasara ce, kuma tana daga cikin manya-manyan nasarorin wanda ya kamata duk wani ɗan ƙasa ya alfahari da su. Domin yau a waye gari a ce mutanen masu ɗauke da makamai kimanin guda 193 lokaci ɗaya a gari ɗaya, ko kuma a ce a wuri ɗaya jami'an tsaro sun yi nasarar ganin bayan su, to wallahi babban nasara ce wanda za mu iya cewa victoire ce wadda ban ma san yadda za mu iya muku kwatancen ta ba. Akwai wasu shafuka wanda na san wasu daga cikin ko kuma wasu daga cikin mabiyanmu sun dogara da wannan shafukan wajen samun labarai na gaskiya akan abin da ke wakana a cikin ƙasar mu Jamhuriyar Nijar. Kama daga shafuka na wato wanda suke ƙarƙashin kulawar Yahudawa da Turawan Yamma, wasu daga cikin mu suna jira su ga wannan rahoto ya hoto daga bakin wannan wato daga shafukan wannan 'yan jaridun kafin su gaskata. Wasu kuma suna yarda da abin da muka faɗi musu kai tsaye ba tare da wani shamaki ba. Amma ku sani, kamar yadda muka yi muku alƙawari, duk wani abu wanda yake faruwa a cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar, bi iznillah, sai dai idan har ba mu tabbatar da ingancin shi ba, ko kuma idan mun ga abin ba shi da wani amfani, shine zai sa ba za mu kawo muku shi ba. Amma wallahi wannan labari ya wakana, kuma cikin ikon Allah jami'an tsaron sun yi nasara fiye da yadda ake zato ake tsammani.
Akwai wasu guntattakin bidiyo yadda wuta take ci a wuraren, amma sai dai ga shi nan kamar alal misalin shi yadda muka tsara muku shi ta hanyar fikirar AI ta yadda a sauƙaƙe ba tare da mun fuskanci wata matsala ba. Akwai guntattakin bidiyon wanda mun ɗora muku su da farko, sai dai kuma kafofi na yaɗa labarai na YouTube sun yi mana kashedi akan cewa irin wannan bidiyon sun saba dokokinsu, bai kamata muna ɗorawa ba, suka cire su nan take. Wannan shine dalilin da ya sanya muka ce to za mu bayyana muku yadda al'amarin ya wakana ta hanyar audio. A audio ma akwai barazana daban-daban da muke fuskanta, wanda ana yi mana kashedi da dama idan har ya kasance bidiyon ya samu makallata ba a yi mashi liking da sharing sosai ba, suna ga kamar muna yaɗa harkoki na ta'addanci ne, ba wai muna sanar da labarai ba. Saboda haka a yi ƙoƙari a kama mana ta hanyar partage, like, commentaire da sauransu domin mu yi nasara a wannan yunkuri da muke ciki. Muna kawo labari ne ba don kome ba, domin mu ringa wayar da kan 'yan ƙasa da kuma sanar da su gaskiya abin da yake wakana, domin aka ce abin da ka sani, wato babban ilimi mai amfani, abin da ka sani ka koyar da shi ga wani. Wannan shine kaɗan daga cikin dalili, kuma Allah ya taimaki jami'an tsaronmu na FDS. Irin sakamakon da ake samu idan aka yi amfani tsakanin, wato aka yi aiki da ƙarfi da ƙarfi, kamar yadda jami'an tsaro suka samu wannan sakamako lokacin da suka yi aiki wa junansu, wato sojoji na sama da kuma sojoji na ƙasa. Wannan shine kaɗan daga cikin abin da ya wakana. Allah ya taimake mu, Allah ya kare ƙasar mu da jami'an tsaron mu da al'ummar ƙasar mu gabaki ɗaya.